A yanzu halin da ake ciki ana tsada abinci kenan a Najeriya.
Ba ƙarami ba, kwanon masara gari 2000.
Me yasa haka?
Saboda yankin nahin sun kore mutane garuruwansu. An ba a noma.
Ga sannu baba.
Ranka yaɗe.
Da mulkin soja da mulkin farar hula, wanne fi dacewa da Najeriya yanzu?
To, saboda girman Allah, ni dai gani na mulkin farar hula ya dacewa da ɗan Najeriya.
Ko me dalilin faɗar haka?
Dalili saboda mulkin soja, mu farar hula ba mu yin walwala. Sai dai sojoji suke mana komai, sai da suka ga dama su juya da ƙasa.
Da halin da ake ciki yanzu ana walwala kenan.
Eh, ai to walwala ita ce ta muke mulkin mu ne farar hular. Ya hi a ce muna an kawo mana mulkin soja.
Da farko ya sunanka baba?
Ni sunana Alhaji Muhammadu Bawa Sakkwato.
Wace sana'a kake?
Muhammad.
Wace sana'a kake yanzu?
Ni ina sai da raguna nan da awaki.
Wani hali yanzu kasuwancin naku yake?
Kasuwanci muna gode ma Allah sosai iya gwargwado.
Da aka ce ka bawa shugabanni shawara, me za ka ce?
To, shugabanni abinda zan ba su shawara, su dibi Allah da manzansa ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su dibi halin da talakawa suke ciki, tunda talakawan nan dai su ne suka zaɓe su, kuma don su ɗan sassafta ma rayuwarsu.
Yanzu misali a ce a baka riƙon Najeriya na tsawon kwana 3, me za ka fara yi domin gyaran Najeriya?
Ni an ka fara bani riƙon Najeriya, gaskiya duka irin wannan matsala bakin gwargwaron iko na ta tsada abincin nan. To darajar manzon Allah, ni ban iya ganin wani ɗan kasuwa duka ya tara kayan an she mishi, sai dai in ce a yi oda abinci a kawo, a sa a buɗe boda saboda al'umma annabi su samu sauƙi.
Da a yanzu halin da ake ciki ana tsada abinci kenan a Najeriya.
Ba ƙarami ba, kwanon masara gari 2000.
Me yasa haka?
Saboda yankin nahin sun kore mutane garuruwansu. An ba a noma. Zuwa tashi na, na sai da buhun masara 1500, buhun da 1500, amma gashi garin tuwo sai na ba da 2000 a bani shi. Shinkafa na sai ta naira 70 a cikin garin nan, ina cikin garin nan shekara ta 76. Ka san ko ba a nuna mini wani zamani wanda iya gwargwado wanda bai wuce ta ana ba shi kamin wani labari wanda ya wuce wannan.
Su yankin zafin ɗin sun fi ƙarfin gwamnati ne ko kuma gwamnati ta
ƙarfin gwamnati ba, gwamnati zai ta ƙyale su, su ci karen su babu baka, sai kuma da hali yayi don shi Allah zai kawo mana mafita.
Ya aka ci gaba da kasancewa a wannan halin, mene tunaninka zai faru da Najeriya?
Tunani na dai Rayuwar talaka za ta shiga cikin wani hali na habula'i.
Da sauran shekara 3 wannan gwamnatin ta ƙare ta shugaba Ahmad Bola Tinubu.
Na gode.
Kafin ya sauka, me kake tunanin zai faru in har haka ba ta canja ba?
To, ni abin da nike amfani da shi, tunda shi canzawa daga wajen Ubangiji yake. Ina tunanin alheri a cikin rayuwata, tunda ba na son wata masifa ta yi wannan wadda ake ciki yanzu. Mu sassabci muke so wurin Allah.
Ya in za a yi zaɓe ga mai zuwa, wannan shugaban da yake kai, za ka iya zaɓarsa domin ya ci gaba da mulki?
Eh, ina iya zaɓe ne in taso ya zani, in kuma ba shi Allah ba rabo ba, kuma wanda duk Allah ba rabo, mu dai mu son muke Ubangiji Allah zaɓa mana mahihicin alheri ga rayuwar mu talakawa.
Da ala misali, a yi wannan da kai da Bola Tinubu ne, wace shawara za ka ba shi kai tsaye?
Ni Bola Tinubu abin da nake shawarar da nake son in bashi, shi dibi Allah da manzon Allah, tunda jama'a suka zaɓe shi, shi dibi tunda shi an ka ba ƙasar nan, shi an riƙe da ita. Duk wani juyi in ya juya, to juyi ne ake unhwani da shi, ba juyin wani ba, tunda shi Allah ya ba ƙasar nan, kuma shi Allah ba talakan Najeriya sun zura ma Allah da manzon Allah idanu, sun zura ma idanu.
To su kuma talakawa wace shawara za ka ba su kafin zaɓen da zai zo?
Shawarar da zan ba talakawa, su koma wajen Allah, wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi taima annabi Muhammad salati. Mu riƙe Allah da manzon Allah. In mun ce mu dogara gwamnati komai ce muna, rayuwar mu tana ta inda gwamnati komai ce muna, to ba za mu iya hitowa wani neman abinci. Kullum rayuwar mu koma ta kai can, zuciyar mu ta mutu. Amma mun kama Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji yanzu ga ruwa ana muna, to ba shugaban ƙasa kansu ba, Allah da manzon Allah ya da ai muna, ai wannan ya yafa, kuma an fara kenan.
To a halin yanzu dai kowa yana da laifi kenan.
Eh, iya gwargwado, iya gwargwado.
Talaka suna laihi tunda sun mika wayansu kan cokan gwamnati komai ta musu. To gwamnati ko ba ta yi maka wani abu wanda zai kare maka mutuncinka, amma sai ka kama Allah da manzon Allah zan zama ka riƙe, sannan da ka samu sassabci.
To mu koma ga Allah ce nan mu ci gaba da addu'a.
Eh, ƙwarai kuwa, ita ce mafita gare mu, darajar manzon Allah.
To muna godiya sosai da kasancewa da wannan gidan TV.
To ina da wani bayani zan ƙara yi.
To baba.
Yanzu ni zamani wanda iya gwargwado wanda bai wuce ta ana ba shi kamin wani labari wanda ya wuce wannan. A san ko ba a nuna mini wani zamani wanda iya gwargwado wanda bai wuce ta ana ba shi kamin wani labari wanda ya wuce wannan.
To mun gode sosai da wannan bayani.
To madalla.